الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم. وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya ƙara kawo rayuwarmu da lafiyarmu zuwa wannan dare, daren Litinin, ranar Lahadi, 9 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda yake daidai da 9 ga watan uku miladiya shekara 2025. Kamar yadda muka saba a koda yaushe, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara lafiya wa shi babban malaminmu sakamakon jinya da ya ɗaura masa. Domin jinya ga musulmi kafaran zunubai ne. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala sa wannan jinya ta zamto kafaran zunuban shi malamin namu, kuma yanda ya tafi Allah ta'ala ya dawo mana da shi lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkanin sauran majinyata, malaman Ahlus sunna wal jama'a da sauran bayin Allah maza da mata, manya da yara da basu da lafiya, Allah ta'ala ya basu lafiya. Jiya mun tsaya a cikin wannan sura, Suratu Tauba, aya ta 90 daidai. Yau insha Allahu ta'ala za mu tashi a aya ta 91. Bismillah ar-rahman. Nan kan bayi ko?
Sautin yayi ƙasa ne wannan yayi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala jiya aya ta 90 cikin Suratu Tauba yake cewa waja al-mu'adhdhiruna min al-a'rabi liyu'dhana lahum wa qa'ada alladhina kadhabu Allah wa rasulahu sayusibu alladhina kafaru minhum 'adhabun alim. Yake cewa sai ga masu uzurin ƙarya sun zo daga cikin Larabawan ƙauye don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu izinin zama a gida, da kuma waɗanda su kan ma sun zauna ɗin kafin ma neman izinin, wanda suka ƙaryata Allah subhanahu wa ta'ala, suka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce tabbas azaba mai raɗaɗi za ta samu kafirai, wanda bai je jihadi ba, a ransa ma bai ji cewa zai je jihadi ɗin ba, kuma daman bai ma yadda da jihadin ba, to sunansa kafiri. Ga wanda kuma shi ya yadda jihadin wajiba ce, jihadin wajibi ne, kuma ya yi imani cewa na daga cikin ayyukan da addini ya ɗaura ma bayi, sai dai kawai kasala da rauni na imani ya sa bai je ba, to wannan shi kai tsaye ba za a ce masa kafiri ba, sai dai zai kasance kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, man lam yaghzu wa lam yuhaddith nafsahu bi ghazwin mata mene ala shu'batin min nifaq. Zai zamanto akwai wani ɓangaren munafurci ne kawai tare da shi. Me yasa ya zama ɓangaren munafurci? Saboda munafukai ne ba sa zuwa jihadi. To shi ma gashi sai bai je jihadi ba. To amma su rashin zuwa jihadin su saboda rashin yadda da rashin bi ma'ana yadda ma da jihadin ne. To amma shi ya yadda da jihadin. To Allah subhanahu wata'ala yake cewa sun zo sun ba da uzuri don a ba su dama su zauna ba sai sun je jihadi ba. To su kam akwai jihadi a kansu, amma akwai waɗanda kam shari'a za ta ba su uzuri. Su ne wanda aya ta 91 za ta ambato mana su. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa. Ka karanta ko? Har yanzu. Okay, na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa laisa 'ala ad-du'afa'i wala 'ala al-marda wala 'ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idha nasahu lillahi wa rasulihi. Ma 'ala al-muhsinina min sabil wallahu ghafurur rahim. Allah yake cewa laisa 'ala ad-du'afa'i, babu laifi ga masu rauni, ko kuma babu laifi akan masu rauni, wala 'ala al-marda, haka nan babu laifi akan marasa lafiya, wala 'ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun, ko kuma akan waɗanda ba su da abin da za su ciyar ko su ɗauki nauyin tafiya jihadin. Waɗannan mutane guda uku ko ɓangarori guda uku, Allah ya ce laisa alaihim haraj, babu laifi a kansu, idza nasahu lillahi wa rasuli. Amma sharaɗin shine idan har suka yi nasiha don Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce ma alal muhsinina min sabil, waɗanda suke kyautatawa su kan babu wani tafarki ko hanyar da zai sa a kama su da laifi. Wallahu ghafurur rahim, lalle Allah subhanahu wa ta'ala mai gafara ne, mai jin ƙai ne. Allah ya ambato ɓangarori guda uku a nan gurin. Ɓangaren farko su ne a arbabu zamanati wal harami wal ama wal araj. Kason farko kenan, su ne waɗanda suke fama da wata jinya sakamakon tsufa, ko kuma tsufan karan kanta, ko kuma makanta ko gurguntaka. Waɗannan ɓangaren farko kenan, shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laysa 'ala du'afa, duk wannan suna cikin ad-du'afa, masu rauni. Sai Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya bi ya ambato ɓangare na biyu wanda su kuma abun yakan bijiro musu ne. Tsoho shi da'iman tsoho ne, babu ran da za a ce tsufan ta kau. Gurgu haka yake gurgu, babu ran da za a ce kafansa ya fito. Makaho makaho ne, a adatan bayan da za a ce wata rana a ga idonsa ya dawo, duk da dai Allah subhanahu wataala dukkan su yakan iya ikonsa a kansu. Amma abin da ya fi sanuwa, in an ce wane ya makance, to tsammanin shine idonsa ba zai dawo ba. Idan an ce wane ya gurgunce, kafansa an yanke, tsammanin shine kafa ba zai sake fitowa ba. Idan an ce wane ya tsufa, tsammanin shine shikenan ba zai sake dawowa yaro ba. To amma akwai waɗanda su cutansu ba haka take ba. Shine Allah na biyu sai ya ce wala alal marda, sa'an nan babu laifi akan kuma marasa lafiya. Abinda ake nufi da marasa lafiya a nan shine kullu ma yasduqu alaihi ismul marad Lughatan aw shar'an, shine duk abin da sunan rashin lafiya zai gaskatu ya ɗauru a kansa, ya tabbatu, ko a al'ada ko a shari'a. Rashin lafiya ba sai wai lallai a shari'a ba, ko a al'adance kawai in har abin da ya same ka ana ce masa rashin lafiya, to shikenan shari'a ma ta karɓa. To ƙarƙashin wannan yadkhulu fil marda al'a'ma wal a'raj, wanda suke shiga cikin marasa lafiya har yanzu za a iya samun makaho, za a iya samun ma shi gurgu ɗin da ma makamantansu. To waɗannan ɓangaren kenan. Sai ɓangare na uku, Allah subhanahu wa ta'ala sai ce kuma wala alal ladhina la yajiduna ma yunfiquna. Sai ya ambaci wata cuta, amma cutan ita kuma ta shafi dukiya ne, ba gangan jiki ba ne. Duk waɗancan cututtukan sun shafi gangan jiki, da tsufa da makanta da gurguntaka jiki suke taɓawa. Amma rashin kuɗi kuma fa kaga ba gangan jiki ba ne. To shine malam yake cewa ai laysat lahum amwalun yunfiqunaha fima yahtajuna ilayhi min at-tajahhuzi lil jihad. Shine ba su da dukiyar da za su shirya tafiya jihadi. Su kuma waɗannan su ne matsalarsu, shine matsalarsu. Waɗancan cuta ta dimun da'imun, kaso na biyu cutan da take iya zuwa lokaci zuwa lokaci, kaso na uku lafiya ƙalau, jiki da ruhi duka lafiya ƙalau, amma kuma guziri da za a yi tafiya jihadin babu. To Allah ya ce duk waɗannan kaso, saboda adalci irin na Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce duk ba su da laifi, Allah ba zai kama su da laifi ba. Amma da sharaɗi, da haka kawai idan makanta ta kama ka, ko an yanke sawunka, ko kuma tsufa ya kama ka, kawai ka ce a'a ai kai jihadi kawai ya faɗi a kanka ba, a'a, sai idza nasahu lillahi wa rasuli, sai ka yi imani da Allah, ka yadda cewa da a ce lafiyan ka lauda za ka ji, sai ka ji wannan a ranka. Shine ai walam yuhaddith nafsahu bi ghazwin din kenan, bai raya ma ransa cewa yana so ya je jihadin ba. An samu makafi a zamanin Salama sun je jihadi ko? Yawa, Abdullah bin Ummu Maktum, ina ganin kamar shi kama a filin jihadin ma rayuwarsa ta ƙare. Cewa ya kawai a saita shi kawai inda suke, kawai ya riƙe takwabinsa, kawai ya dimfari inda suke, ya sara aka sare shi, magana ta ƙare. Yanzu haka yana aljanna. Don haka ba dalili ba ne don Allah ta'ala ya maka wata jarabawa, wannan jarabawan ta kashe ma zuciya, hakan baka ji cewa a hakan ma kana so ka je ba. Lamarin jihadi ba ƙaramin lamari ba ne. Ko kana jarabawa ka sa ma ranka cewa fa kawai fa a hakan ma in ka samu dama za ka tafi. To shine Allah ya ce idza shar'i nasahu lillahi wa rasuli, idan har suka yi nasiha ga Allah da kuma manzon Allah. Bi ma'ana in an ce an-nushu shine ikhlasul amal, tsarkake aiki, min al-ghish, daga duk wani abin da ya shafi menene al-ghishu, shine ka iya cewa kamar ha'inci. To ya zama aiki ya kuɓuta daga dukkan nau'i na ha'inci, to shi ake ce masa an-nushu. Shi yasa da gaske Annabi sallallahu alaihi yake cewa at-tawbatu nasuh. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ko? Yawwa. Ayi tuba, tuba ta nasuh.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات.
Jazakumullahu khairan. Ya ayyuhal ladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuhan. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tuba izuwa ga Allah tuba wacce take tsarkakekkiya, tuba ta gaskiya. Ma'anan annushun kenan, tuba ta gaskiya. Kada yanzu na yi laifi in ɗaga hannu in ce Allah gafarta mun, bayan na sauke an jima kuma in sake yin laifin. Wannan na yi at-taubatu ce kawai, amma ba an-nasuhu ba. At-taubatu nasuh ita ce idan ka tuba wannan irin nau'in laifin to ba za a sake dawowa kansa ba kuma, sai dai wani laifin kawai na daban. Shi yasa yawanci tuba ake amma ba an-nasuh ba. Shine Aka ce idza nasahu lillahi wa rasuli, ma'anan an-nushu kenan. Amma in an ce an-nushu ga Allah da manzansa, me ake nufi? Abinda ake nufi an-nushu lillahi shine al-imanu bihi, ko ay imani da shi, wal amalu bi shari'ati, ay aiki da shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala, wa tarku ma yukhalifuha, da barin duk abin da zai sa a shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala, ka'inan ma kana, ko yaya abun yake, in dai ya sa a shari'ar Allah, kada ka yi aiki da shi. To wa yadkhulu tahtahu dukhulan awwaliyan, abinda kuma zai fara shiga ƙarƙashin wannan shigan farko shine nusu ibadi, nasiha wa bayin Allah subhanahu wa ta'ala, wa muhabbatul mujahidina, da kuma son masu jihadi fi sabilihi, dan ɗaukaka kalmar Allah, wa badlun nasihati lahum fi amri jihad, da kuma yi musu nasiha game da lamarin jihadi, wa tarkul mu'awanati li a'da'ihim, da barin taimakawa abokan gaban masu jihadi, bi wajhin min alwujuh, ta kowace irin fiska. Kada ka taimaka ma wanda ka san yana gaba da wanda zai je jihadi, to ba za ka taimaka masa ta kowace irin fiska. Wa nasihatu rasuli sallallahu alaihi wasallam, nasiha ga annabi shine at-tasdiqu bi nubuwwatihi, ka gaskata annabtakan annabi sallallahu alaihi wasallam, wa bima jaa bihi, da duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wa ta'atuhu fi kulli ma ya'muru bihi, da yi masa biyayya cikin duk abin da yi umarni, aw naha anhu, ko yi hani daga barinsa, wa muwalatu man walahu, da jibantan wanda yake son annabi, wa mu'adatu man adahu, da gaba da duk wanda yake gaba da annabi sallallahu alaihi wasallam, wa mahabbatuhu wa ta'zimu sunnatihi, da son annabin, ka ji a ranka kana son annabi, kana kuma girmama sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaji ka so sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani ba abin da yake bashi wahala kamar a ce masa abin sunna ne, ya ce to ai shikenan ba dole bane. Kawai da ka ce mai abin sunna ne, wai kamar ka ce masa to kada yayi ne. Wasu kuma Allah Allah suke yi su ji ka ce musu abin sunna ne, saboda yanzu ne ma za su yi shi daga sai don me? Soyayya ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma sai ga wani sunan malanta ya ce sunnar annabi in ne bata zamanto mutawatira ba, to ba lallai bane ya zama annabi ya faɗa. Shine ai naga wasu wanda Allah ta'ala ya musu baiwa suke ta jefa masa magana, don akwai wasu misalan da idan malami ne zai maka ba za ka fahimta ba, amma irin ɗan level ɗinka ne shine sai maka sai ka fahimta. Daga ko tambaya a makaranta ba, idan ka zo ka yi karatun jarabawa, kai in ka shirya question ɗin, ɗan uwanka ɗalibi zai gane question ɗin, saboda a level ɗin ku ɗaya ne. Amma in malami ne question ɗin, da kai da ɗan uwanka duk sai ku gane question ɗin, ya wuce matakin ku kenan. To in aka zo da a masa karatu da aya da hadisi, shi ba zai fahimta ba, saboda daman ba wai da aya da hadisin ya dogara ba, a'a, da dabara da wayo ya dogara. To sai a masa tambayoyi na dabara da wayo. Na ji wasu masa tambayoyi irin yadda ya dace da shi, kuma ya kamata ya ba su amsoshi na tambayoyin. Kuma daga cikin tambayoyin shine yana yin salatul fati, yawa yana yin wannan salatin da aka ce fati ta yi, wanda wani ya rawaito wai yana bacci wai an bashi. To kaga shi fa in an ce hadisi ma fa, in an ce hadisi din ahad ne, to dole fa akwai sunan sahabi fa a ciki, ko babu? Illa ya kaci ka ce hala sahabin ɗaya ne ko irin na innamal a'malu binniyati ko? To ita salatin fati wani sahabi ne ma guda ɗayan, kai a samu rabin sahabi ma a ciki. Kai ita bata ma kai ma fa ahad din ba, saboda babu ma sahabin, babu sahabin, babu sahabin. Sai dai in kuma ita ma qudusiyya ce daga Allah kai tsaye aka kawo ta, to wannan kuma.
Amma in dai ba ƙudusiyya ba ce, kaga da sai bayani wa mutane, ita salatun fati mutawatira ce, ta zo ne ta hanyar tawatur, saboda kaga sai mu san cewa ita dole mu yadda da ita. To an ce kawai yana bacci ne aka zo aka wai annabi ya zo. Wayan baban da makareci, waye annabi ya taɓa zuwa ya ba shari'a yana bacci? Wannan mutumin makareci ne. Lokacin da annabi sallama yake da rai bai zo ya bayar ba, sai bayan ya rasu zai zo ya bada salati a bacci. Wallahi nan asalin ɗan 419 ne wallahi. Kuma inda irin wannan ne kowa ma sai ya barci ya ce an zo an gaya masa, saboda ba da shi ma ba da shaida. Yanzu waye a duniya da ya zo ya shaida cewa yana nan lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya bada Salatul Fatih nan? Waye kenan? Kawai an maka wahayinsa a mafarki. To muna so a cikin hukunce-hukuncen shari'a a kawo mana ɗaya wanda aka ce annabi ne ya zo ya bayar a mafarki. Annabi fa ya zo ya bayar, ba wai wani sahabi ba yi mafarki a ce masa kaza annabi ya tabbatar ba. Dama ai sunna shine yazo annabi ya tabbatar in kai mafarkin. To a wannan karan shi da kansa ya zo ya bayar. Muna son abu ɗaya, da ban sani wala akwai? A ba misalin abu ɗaya a shari'a wanda annabi ya zo ta barci ya bayar da abin, kuma abin ya zamanto addini. Kai balma abin ma ya zamanto ya mafi wanda ya bayar ya ƙazatan lama nama. Allah a bamu guda ɗaya. Da haka salatul fati ita bata ma kai ahad ba, saboda babu ma sahabi ko ɗaya a ciki. Kai babu tabi'i a ciki, a cikin riwayan. Babu tabi'u tabi'ina a cikin riwayan. Allah ko akwai? Babu. Shedan ne kawai ya zo ya same shi, daman baya azkar, bai yi azkar ɗin bacci ba, shedan ya zo ya masa wahayi kuma ya zo ya ɗauka. Yasa ana ce musu ringa yin azkar. In da su yi bacci, Annabi sallama ya karantar ka yi akwai addu'an bacci, amma kawai ka zo ka kwanta ba ka yi azkar ba, dole shedan ya zo ya maka wahayin salatul fati. Wallahi dole ne. To ita kan bata ma kai ahad ba. Kaga ita kan ma ba wai fa wai shakka bane, ita ƙarya kawai zaka ce. Kawai hukuncin salatul fati ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Na rantse da zatin Allah salatul fati ba salatin annabi ne, kuma salatin ƙarya ce. Kawai amsan kenan. Amma mu abin da Annabi sallama ya faɗa, in dai sahabi ɗaya ne ya jiyo, daidai ne sahabbai 1000 su jiyo. Yawa, ai saboda ai shi baya ƙarya.
Har akwai wani abu ne zai rage ma magana annabi daraja in ya tabbata ya faɗi? Ina, babu. To shi yasa malamai suke cewa an-nushu li rasulillahi sallama, in an ce nasiha ga annabi shine lallai ka gaskata duk abin da ya zo shiga cikin, kuma shine ka yadda da sunnar da ya zo da ita, ka yi koyi da shi, ka girmama sunnar, wa ihya'uha, da rayata, ba'da mautihi, bayan rasuwarsa, bima tablughu ilayhi al-qudra, da irin abin da za ka samu iko. Wa qad thabata fil hadithi as-sahih, ya tabbata a hadisi ingantacce. Na Malam Usman, dala daga mana babban generation nan mana, akwai zafi wallahi. Ba batir? Kowa ya riga ya sani, bayan Allah ne suka yi ta abin nan, ƙoƙarin su shine su ga mun an fa'idantu da abin din. To wasu sun yi nasu, nan majalisin bai saba roƙo ba, shi mai majalisin haka yake cire kuɗinsa ya yi, amma yanzu baya nan, yana halin rashin lafiya. Muna so ba mu son kuɗi, a taimaka mana da batir da za mu saka a Ramadanan nan har a gama Ramadana. Batir kawai muke so, naira ɗayan ka ba ma buƙata, kawai a sa mana batir da za mu saka a ciki. An sa mai, mai ɗin nan zai ta zama kowane kwana ɗaya na Ramadana, in kai aikin alheri lada ninka shi ake yi. Yanzu in aka bar misali man nan ba batir kawai har Ramadan ta fita, ba za su samu ladan su yadda ya kamata ba. Na gaskiya a taimaka a cika bakin aikin, tunda yanzu muna da mai a cikin janareton da ya fi lita 200. Lita 200 da wani abu ne, ya kai 210 ko fiye da haka ma. To kaga wannan man zai isa a yi tafsirin yamma, a yi na dare, a yi sallah. Insha Allahu ta'ala ba tare da mun nemi wani mai ba. Da haka da Allah a sa mana batir wanda gobe tun daga gobe yamma, tafsirin yamma za a fara amfani da shi. Ba mu buƙatan ko sisin ka, batir kawai muke so a taimaka mana da shi. Allah ta'ala ya yassare. Ya zo daga hadisin Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda. Tunda ai Allah ya jero waɗannan mutane ya ce babu laifi. To babu laifin nan shikenan in ba su je ba ladan kuma ya wuce su? Tambaya ne. Tunda mun ba da assignment, mutum ɗaya ne kawai ya yi, Allah ya saka mai da alkhairi. Ga malam ne mai sunan ne? Na can wanda ya ba da assignment ɗin nan, na gan shi yana ta ɓuya ne. Kai ne malam, me sunan? To Allah ya saka alkhairi. To ba mu mana, ba mu naka. A rubuce ma muke so, saboda na ga nasa ya rubutu kuma na karanta daga farko har ƙarshe. Muna so, to za a turo ta WhatsApp. Aƙalla dai mu samu guda uku, shi ma dai har yanzu aran ma bai ba da nasa ba. Tambayar, tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce babu laifi akan waɗannan ɓangarori guda uku, ad-du'afa da kuma al-marda da kuma alladhina la yajiduna ma yunfiquna. Ko? Ba su da abin da za su ɗauki nauyin jihadi. To shikenan ladan ya wuce su kenan idan har sun cika wancan sharaɗin. Wani sharaɗi kenan? Idza nasahu lillahi wa rasuli. Ya zama sun yi imani da cewa Allah shi ya ce a yi jihadi, sun yi imani da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine abin koyi lokacin jihadi. Shikenan ladan ya wuce su ko kuma lada bai wuce su ba? A zara ma ya ga garaɓasa, wai za a iya ba da amsar yanzu. Bismillah arama.
Malam, ni a ɗan ƙwarya-ƙwaryan fahimta na.
Na'am.
Ladan bai wuce su ba. Dogaro da iza nasahu lillahi wa rasulihi.
Na'am.
Dogaro. Sun cika wannan sharaɗin.
Yawa ya ce dogaro da idza nasahu lillahi rasuli, in har sun cika wannan sharaɗin lada bai wuce su ba.
Abu na biyu, dogaro da ɗaya daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake magana akan inda ya shafi ayyuka. Ba zan iya tuno hadisin gaba ɗaya ba.
Na'am.
In hamma biha fa lam ya'malha.
Eh, yawa. Idan mu ɗayan ku ya himmatu da yin aiki sai bai yi ba, To za a rubuta masa hasana. Ko? Jamil, jazakumullahu khairan. Kenan da cewa lada fa za fa a samu. To ƙari shine hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda. Yake cewa lamma raja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama min ghazwati Tabuk, yayin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya dawo daga yaƙin Tabuka, fadana min almadinati, sai ya zo kusa da Madina. Qala, sai yake cewa inna bil Madinati laqauman, lalle a cikin garin Madina akwai wasu mutane, ma sirtum min masirin, ba wani tafiya da za ku yi komin kashi, wala qata'tum wadiyan, ko wani kwari ko kwazazzabo da za ku shiga, illa kanu ma'akum fihi, face suna tare da ku a wannan kan hanyar taku ko cikin kwazazzabon nan suna tare da ku. Qalu, he suka ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, wahum bil Madinati, suna tare da mu akan hanya a cikin kwazazzabo, amma kuma su suna garin Madina. Qala wahum bil Madinati, ya ce eh fa tabbas suna cikin garin Madina. Habasahumul uzr, ya ce uzuri ne me ya tare tsare su. Wata riwaya al marad, wannan riwaya ta Ibnu Majah al uzr, amma riwaya ta Muslim fa al marad, mara rashin lafiya ne ya tsare su. To kaga Annabi sallama ya ce suna tare da su, bayan kuma ba sau da sau ba ne kenan. A me suke tare da su? A niyya. Yawwa, suna tare da su a niyya. To inda suka yi tarayya da su a niyya, haka kuma za su yi tarayya da su cikin lada. To Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa idan matuƙar sun yi nasiha, bi ma'ana sun yi imani da Allah, sun yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ko da an samu kuskure, wallahu ghafurur rahim. Allah ta'ala mai gafara ne kuma mai jin ƙai ne. Domin a iya samun haka, ko da ka je filin jihadin, a samu akwai kuskure da za ka yi a filin jihadi. Yanzu kamar mutanen Uhudu, ai Annabi sallama ya ce musu kada su sauko daga dutse. Kaga wasunsu sun sauko, kaga an samu kuskure. Yawwa, an samu kuskure. To zaka iya zuwa jihadin amma a samu kuskure. Amma irin wannan kurakuran Allah subhanahu wataala duk yana yafe su, saboda girman aikin da ka yi ya fi girman kuskuren. Kuma musulunci haka yake mu'amalantar mutum. In har alkhairinka sun fi sharrinka yawa, to alkhairin ake dubawa. Amma fa ba ana nufin kada a maka wai nasiha ko kada a maka martani ba. A'a, kada a zo a ce baka da alherin. Don wasu haka suke yi. Lokacin da zo su maka martani, sai su nuna wa mutane ai babu ma banza kamar ka. Haka suke yi. A'a, inda aka samu kuskure, yi martani a inda aka samu kuskure. Amma a lokaci guda kuma ka yabe shi a inda ya zamanto cewa ya yi daidai, saboda daidan ya fi kuskuren yawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi haka saboda shi baya ɗaura wa bayi abin da ya fi ƙarfinsu. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗaura mare abin da ya fi ƙarfinta. Shi yasa cikin suratul Nur yake cewa laysa 'ala al-a'ma ko?
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت خالاتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم. ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا. فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية.
تحية من عند الله مباركة طيبة، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Barakallah. Allah ya ce na ganin kaman daidai ne. Daidai ne ko? Rama ce ina ganin kaman daidai ne. Allah subhanahu wataala ya a wannan aya ke cewa laysa 'alal a'ma harajun wala 'alal a'raj harajun wala 'alal marid haraj. Kaga ya lissafo duka category guda uku. Da makaho da maras lafiya da kuma gurgu. Dukansu Allah ya ce babu laifi a kansu. Kaga kenan yana nuna cewa in har abu ya fi ƙarfinka, Allah ba zai kama ka ba. Ya ci gaba da kawo mana har hukuncin cin abinci. Da ka yi cin abinci a gidan babanka, yayanka, kawunka, goggonka, yafendonka, ya gwalgwal ɗinka da ma duk sauran mutane irin waɗannan. Ba laifi ba ne a haɗu a ci tare ko kowa ya kama kwanon sai ci daban-daban. Duk dai wannan kaga hukuncin cin abinci duk an gaya maka. Yau ba za ka je gidan wasu irin waɗannan mutanen ka ce ba za ka ci ba. A in ka je a samu abinci ka zauna ka ci abincinka. Sai dai abin da ake so in ka je gidan ka yi sallama. Ba kada kawai ka je dan gidan ƴan uwanka ne ka burma ka wuce ba, haka ake yi ba. Ala ayyi hal, ana magana akan cewa Allah yakan ɗauke hukunci na yi na yi bari na bari idan babu ikon yi. Yawwa. Sai dai uzuri kullum ana ba da ita ne gwargwadon yadda ake buƙata. Mutane da yawa sukan ce ai akwai uzuri. To sai kuma sai su mu'amalanci uzurin ya wuce buƙata. To shi kuma sauran ya zama kuskure, ya zama haram. Ya zama haram. Ana buƙatan uzurin kamar loma uku, sai kai ka ci loma biyar. To loma biyu duk haramun ne. Sai Allah ya kama ka akai. Kana tafiya ya zama na ganan tafiya ta yi tsawo kuma ba abinci sai abin da Allah ya haramta. Kuma in ba a ci ba za a iya samun rashi na rayuwa. An baka dama ka ci gwargwadon yanda za ka samu ka isa inda za ka je don ka ci abu na halal. Ba za ka ce ka zauna ka take cikinka tam ba. In har loma uku zai ishe ka ka isa gari ba tare da ka mutu ba, to loma ta huɗu ta zama haram. Ad-daruratu tuqaddar bi qadariha. Ana amfani da darura gwargwadon buƙata ne. Haka in har mutum bashi da lafiya, rashin lafiyan nan ya san cewa ba zai hana shi zuwa jihadi ba, to zai je. An fahimta? Yawwa, kada ce kawai tun da su rashin lafiya a shari'a da urfi sunansa rashin lafiya, amma da ka duba ne ka gani zai hana ka yin wani aiki ko ba zai hana ka ba. Misali, mutumin da yake sallah sai ya zamana yana jin jiri, amma jirin da yake ji idan har zai yi ruku'i ne, amma in yana tsaye baya jin jiri, to ba daidai ba ne sallah a zaune. Sai dai in ya zo wajen ruku'i shikenan sai ya zauna, amma dole ya tsaya. In dai a tsaye baya jin jiri sai a ruku'i kaɗai, to daidai inda yake sa matsala ne kawai shari'a ta ba shi dama, amma duk sauran gurare in yi zauna to shari'a za ta kama shi, saboda ba buƙatar zama a wajen. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa amma in aka samu kuskure ba na ganganci ba, wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, zai yafe kuma zai yi rahama. Aya ta gaba arama.
ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون.
Kaji masu yi da gaske kenan. Allah ta'ala yake cewa wala 'alal ladhina idza ma atawka litahmilahum, hakanan babu laifi Ga mutanen da idan suka zo wajenka dan ka ɗau nauyin ka taimake su, ka taimaka musu da abin da za su hau. Qulta la ajidu ma ahmilukum alai, sai kai kuma kace ba zan iya samun abin da zan ɗaura ku a kai na abin hawa da za ku tafi jihadi ba. Tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam, sai suka juya idan suna ta kan zubar da hawaye, hazanan, dan bakin ciki, Allah ya jidu ma yunfiquna, na rashin samun abin da za su ciyar dan su tafi jihadi. Ka duba fa inda fa da a je a mutu wai, amma wai dan su yanzu ga uzurin ba zai ba su dama a je a mutum ba, suna kuka. Amma ga wasu can su kuma ba uzurin masu ci za su zauna, suna da abun hawa, suna da dukiya, suna da lafiya, amma suka ce suna so a musu hanzari su su zauna ba za su je yaƙi ba, saboda rayuwa tana da daɗi, mutuwa babu daɗi. Wannan tsabaragen rashin sanin waye Allah kenan. Domin in ka san Allah, ba za ka taɓa sama ranka wai za ka mutu kwananka bai ƙare ba. Da yawa wasu ba sa yin tafiya gudun kada su yi hatsari su mutu. Da Allah haka ne ko ba haka ba? A cikin nan amma akwai ko babu? Ba za a rasa ba. Mutumin da za ga gashi nan ziyara ne fa, amma ba zai taɓa yadda sai fa tafiya ta kama shi ya zama dole kafin ya shiga mota, saboda yana ganin ana hatsari, to shi yana jin tsoro kada fa ya shiga motar nan ya je hatsari. Ai bawan Allah, ba yanda za a yi ka mutu kwananka bai ƙare ba. Kamar yadda kuma in kwananka ya ƙare babu wayo a duniya da za ka yi gagara mutuwa, babu shi, ba a taɓa yi ba kuma ba da a yi ba. Kwana bai ƙare ba a mutu, ko kuma kwana ya ƙare a ƙi mutuwa. Allah, wanne ne aka taɓa ji an yi? Sai dai a drama kawai, amma a asali kan ba a taɓa yi ba, ba da a taɓa yi ba. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah bai taɓa wata jinkiri ba idan har ajalin ya zo, dole sai an mutu. Haka ba zuwa yaƙi shine mutuwa ba. Da yawa wasu sun je yaƙi, irin su Khalid bin Walid sun je filin yaƙin, wanda saboda su kan ma Allah ya san suna filin, shi yasa Annabi sallama yake cewa takwabin Allah zararre. Yawwa, ya musu albishir cewa wane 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 sun faɗi, mutum uku nan duk sun faɗi, amma na hudun su fa gashi nan Allah ya sa nasara a hannunsa. Haka shi ne takwabin Allah zararre. Amma kaga ba filin jihadi ya rasu ba, ba shi kaɗai ba, annabin karan kansa ba filin jihadi ya rasu ba. Sayyidina Abubakar ɗin karan kansa, Sayyidina Umar ɗin, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, duka ko yawwa. Eh, ukun nan kashe su aka yi, amma dai ba filin jihadi ba ne. Amma kuma duk sun je jihadi, duk sun je jihadi. Kenan ba zuwa jihadi shine mutuwa ba. Kana iya tsayawa ana rikici a harba bindiga ta wuce ka je samu wanda bai zo filin ba. An yi haka ba ɗaya ba ba biyu ba. Haka ita mutuwa ba ta da alaƙa da wani wayo. In kana so kai mutuwa wayo shine kullum ka zamanto cikin tuba, ka gama mata wayo kenan. Yawa, kafin ta zo ka tuba, Allah ya ce ya yafe maka, shikenan. In ta zo za ta ɗauke ka, za ta ɗauke ka ne a cikin musulunci a kuma tsaka mai tsarki a wajen Allah. Wayon kenan kawai. Shine Allah subhanahu wataala yake cewa wala alal ladhina idza ma atauka, ƙari kenan akan ayan da ta wuce. Allah ya ce ba laifi akan mutum ɓangare ukun nan, to har yanzu babu laifin. Alal ladhina idza ma atauka, ga mutanen da idan sun zo maka, litahmilahum, dan ka taimaka musu da abun hawa. Qulta la ajidu ma ahmilukum alai, sai ka ce bani da abun da zan taimaka muku na abun hawa. Gashi nan annabi ne, amma ko bashi da kuɗi, bashi da dukiya. Haka rashin dukiya ba kaskanci ba ne. Rashin dukiya ga ba addini shine kaskanci, amma in kana bautan Allah ko baka da kuɗi, kai ba kaskantacce ba ne. To a lokacin da Annabi sallama ya ce musu ba zai samu dukiya ko daman ya ɗauke su ya sama musu abun hawan da zai kai su filin jihadi ba, tawallau, sai suka juya, wa a'yunuhum tafidu min ad-dam, idan dinan su suna ta zubar da hawaye. Me yasa? Hazanan, dan fushi da bacin rai na Allah ya jidu ma yunfiquna, babu, ba za su samu abin da su da su ciyar a ce su tafi ba. Wannan abun shine bai dame su. Annabi sallallahu alaihi wasallama in In yana da shi zai baka. Yawa, don hadisi ya inganta ba taɓa ce masa yayi ko ya bayar, bai yi ba ko bai bayar ba, inda yana da shi. Shine malai ya ce tawallau anka, da suka zo sai suka juya suka barka. Lamma qulta lahum, lokacin da kace musu la ajidu ma ahmilukum alaihi, suka juya hala kaunihim bakin, suna kuka dan bakin ciki na rashin abin da zai kai su filin jihadi. Wallahi waɗancan bayin Allah ne, duk wanda ka ji na zagin sahabban annabi, wallahi shine abun zagi. Yawa, shine abun zagi. Wallahi su fa za su je fa, su masu zagin waɗannan sahabban za su je kamar da su yi abin kirki, amma daga sun ga an harbi ɗaya, biyu, uku, sai ga sauran sun gudu. To sahabbai ba za su taɓa yin haka ba. Yawa, in ka ga sahabbai sun yi haka, to sai dai a irin gurin da daman Allah ya ba su wannan dama su yi hakan ne kawai.
Munafukan da ake ba da labari.
Ko kuma munafukan da ake ta ba da labari tun farkon Ramadanan nan, a cikin ayoyin munafukai muke har zuwa yanzu yau 9 ga Ramadan. Yana na maka cewa lallai munafurci babban abu ne. Allah ta'ala ya tsare mu daga munafurci. Muna sauran lokaci. Har ma ƙara mana wasu aya.
إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala, waɗanda suka wuce mutane nawa kenan wanda Allah ya ce ba laifi a kansu in ba je jihadi ba? Na huɗu kenan. To sai na biyar Allah ya ce su kam akwai laifi. Allah ya ce innamas sabilu, iyaka dama na samun laifi, mutum ya samu daman ya Allah ya kama shi, shine alladhina yasta'dhinunaka, su ne wanda suke neman izininka, wahum aghniya, amma kuma suna da wadata. Sun zo suna neman izinin a ba su dama su zauna, ba za su je yaƙi ba, amma kuma suna da wadata. Kaga sun sha bamban da waɗancan. Su wancan ba su da wadata, da hakan har kuka suke yi. Waɗannan kuma suna da wadata amma kuma suna nema su zauna. Radu bi an yakunu ma'al khawalif, sun dai amince sun yaddar ma kansu da su zauna tare da al khawalif. Jiya mun faɗa, malamai sun faɗa mana me ake nufi da al khawalif. Su waye al khawalif? Yawa, mata da yara. To su sun yadda su zauna da mata da yara. Sakamakon haka wa taba Allahu ala qulubihim, Allah sai ya rufi akan zukatansu, fahum la ya'lamun. Ko yawa, su kasance ba su san menene zai amfanar da su ba. Su kawai amfaninsu shine yau a ce ba a je yaƙi an sha wahala da su ba. Shine ai tariqul uqubati wal mu'akhadha, hanya da za ta ba da dama a yi ma mutum uquba ko a kama shi, shine yana kan waɗanda suke neman izinin kan nan ne fi takhallufi anil ghazwi, dan su bar ya zamanto ba su je yaƙi ba, bayan kuma wahum aghniya, suna da wadata. Ay yajiduna ma yahmiluhum wa ma yatajahhazuna bih, suna da abin da zai ɗauke su na baya da kuma abin da za su yi na guzuri, duk suna da shi. Kawai matsalar su radu bi ay yakunu ma al khawalif, su sun yadda ne su zauna da mata da yara. Shine malai yake cewa kamar ka tambaye su ne ma baluhum, me ya same su ne, sta'adhanu wa hum aghniya, suna neman izini amma kuma gashi suna da wadata. Kawai kaga amsar da ya ce maka ba rashin imani ko kuma rashin ƙarfin imani. Wa taba'a Allahu ala qulubihim, Allah sai ya rufe zuciyarsu, rufi wanda wani abu na alkhairi ba zai shiga ba. In kaga abu ya shiga sai dai abun sharri. Yawa, duk abin da yake akwai riba ko akwai amfani gare su, zuciyar ba za ta karɓa ba. Sai dai abin da yake cutarwa ko na sharri shine kawai zuciyar za ta karɓa. Shine Allah ya ce fahum, su ɗin nan sakamakon rufin zuciyar da suka samu, la ya'lamuna, ba sa fahimtan ga abin da ya kamata su yi ne daidai.
Shine ma fihi ar-ribhu lahum hatta yatajawazuhu ala ma fihi al-khasar. Yake cewa ba sa fahimta na abin da zai zamanto zai samar musu riba a rayuwarsu, sai su tsallake abin da zai ba su riba heje kan zuwa kan asara. Allah ya raba mu da asara. Waɗannan su ne masu laifi. Ga dukiya ga dama, amma mutum ya ce yana so a masa izini ya zauna, to shine mai laifi. Amma ba dukiya ba dama, in ya ce a mai izini za a iya mai izini, amma ya zama a cikin zuciyarsa yana so inda da akwai dukiyan da zai tafi. Allah ta'ala ya taimake mu. Na'am, bismillah, ƙara mana.
يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
جزاكم الله خيرا. يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Allah subhanahu wata'ala yake cewa har yanzu dai ya'tadhiruna ilaykum, za su yi ta ƙoƙarin ba ku hanzari, idza raja'tum ilaihim, idan kuka dawo zuwa gare su. Sun ji labari ana dawowa kuma sun yi abun kunya, to za su yi ƙoƙarin zo su ce za su ta kawo uzuri. Aka ji ana dawowa, kai sannan ku dawowa, ai ni wallahi ban samu zuwa ba, ai matana ta aihu ne, ai wallahi mun yi kaza ne. Sai ba fa tambaye ka ba, sai ka ji ka fara kawo uzuri da kanka, za ka ji ka fara kawo uzuri. Maimakon ka bari a za ce wane ya baka je ba, wallahi akwai matsala ne. Da kan ka zo kawai sannun ku da dawowa, kai Allah ya saka da alkhairi kaza kaza, shikenan. Amma sai ka ji an fara ba da uzuri. Arama ya ce irin uzurin da bai samu zuwa ɗaurin aure ba. Ai shi uzurin sa karɓaɓɓe ne. Ya'tadhiruna ilaykum idza raja'tum ilayhim, za su ta kawo muku hanzari na rashin zuwan su yaƙi idan kun dawo gare su. Qul la ta'tadhiru, Allah ya ce ka ce musu kada ku yadda ku ba da uzuri ko hanzari. Lan nu'mina lakum, ba za mu sake yadda da ku ba har abada. Duk uzurin da za ku kawo yanzu ba zai mana amfani ba, ba za mu taɓa karɓa ba. Qad nabba'ana Allahu min akhbarikum, saboda Allah ya ba mu labarin ku, ya tona asirin ku, mun san ku, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sayarallahu amalakum wa rasuluhu, kuma da sannu Allah zai ga abin da za ku yi nan gaba da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada, daga nan kuma kun gama cin rayuwanku, kun gama gudun mutuwa, eh sun gama gudun mutuwa, to sai kuma a maida su zuwa ga masanin abin da ya faku da abin da yake fili, shine Allah subhanahu wata'ala. Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sai kuma ya ba su labari na abin da suka kasance suke aikatawa. Kowa sai Allah ya ba shi labarin abin da yi. Ba mutum ɗaya a filin kiyama da da a zo a ce fayil ɗinsa ya ɓata, babu shi. Fayil ɗin kowa yana nan, yana nan, an killace komai. Allah ya sa masu rubutu sun yi, kuma an tsare shi. To Allah zai ba da labari. Kuma in Allah ya ce zai baka labari, kai ka san ba ragi babu ƙari. Shine ya'tadhiruna ilaikum, ai Allah yana ba da labari ne, labari ne daga Allah subhanahu wata'ala anil munafiqina, na abin da ya shafi muminai, almu'tadhirina bil batil, wanda suke ta kawo hanzari amma hanzarin ƙarya. Anil munafiqina ba? Na ce munafiquna ko? Okay, Allah sai Allah sarki, astaghfirullah. Allah yana ba da labari na munafikai masu kawo hanzarin ƙarya, bi annahum ya'tadhiruna ila almu'minin, saboda suna ta kawo hanzarin su mu'mine ne. Idza raja'u min al-ghazwi, lokacin da su mu'minin suka dawo daga yaƙi.
To sai zo suna ba da hanzari, wallahi ayi haƙuri, mu ba mu je ba saboda kaza kaza. Suna ba wa mu'minai yaban nan hanzari. Shine Allah ya ce, kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, qul, ka ce musu, la ta'tadiru, kada ku yadda ku ba mu wani uzuri, lan nu'mina lakum, ba za mu sake imani da ku ba. Shine fanahahum awwalan an al-i'tizari bil batil. A farko ma sai Allah ya hana su ma tukunna su ba da uzurin ƙarya. Sai Allah ya faɗi me yasa ba za a karɓi uzurin ba. Shine lan nu'mina lakum, ay lan nusaddiqakum, ka'annahum idda'u annahum sadiquna fi i'tizarihim, kamar suna nuna cewa uzurin su na gaskiya ne. Sai Allah ya ce wallahi duk uzurin da su kawo maka Annabi babu gaskiya a ciki, duk ƙarya ne. To Allah zai faɗa ba kuma a samu ba haka ba ne. Me yasa suke kawo uzurin? Li'anna ghard al-mu'tazir ay yusaddaq fi ma ya'tadhiru bih. Shi babban burin wanda yake kawo maka hanzari shine yana so ka ce masa Allah sarki na ya karɓa, a gaskata su. To yasa Allah ya ce kada ma ku gaskata sun kawai. Kaga an rushe ma kofan uzuri kenan. Yawa. Fa idza Arafa annahu la yusaddaq, da zaran ya san cewa fa in yazo ya faɗa ba za a gaskata shi ba, to taraka al-i'tizar, zai bar kawo hanzarin. Ina ce ka zo baka je yaƙi ba ne, eh kana so kawo hanzari, to ko ka faɗa ba dan yadda ba. Kaga faɗan baya da amfani kenan. Yawa. Shine Allah ya ce qad nabba'ana Allahu min akhbarikum. Ai mu kan Allah ya riga ya zanta mana labarin ku. Allah ya gaya mana ko ku suwaye. Ta'aliliya kenan. Lillati qablaha. Ai la yaqa'u minna tasdiqun lakum. Gaskata ku ba dai taɓa tasowa daga gare mu ba. Li'anna Allah qad a'lamana bil wahyi. Allah ya sanar da mu ta hanyar wahayi ma huwa munafin li sidqi i'tidharikum, wanda zai kore gaskiyan uzurinku. Allah ya gaya mana. Allah ya gaya masu, ya gaya mana sallama cewa abin da ya hana zuwa ɗin nan kawai munafurci ne, amma duk abin da suke da shi na dama suna da shi. Haka Allah riga ya faɗa tun a hanya. Amma a nan Allah ya keɓance Annabi sallallahu alaihi wasallam ne saboda kamar shi ne jagora. Amma in sun zo uzurin ba wai wajen Annabi ne kaɗai suke ba uzurin ba, ai suna bara duk wanda suka gamar shi ya je yaƙi sai sun ba da wannan uzurin. Annabi ya ce mu dai tsakaninmu da ku kawai za mu yi dako ne, uzuri dai ba za mu karɓa ba, shi wanda kuka sa'a masa shi ya sa muku mafita kawai. Wa sayara Allahu amalakum, da sannu Allah zai ga me za ku yi, ai ma sataf'alunahu min al'amali, abin da za ku yi na ayyuka, fi ma ba'ad, a gaba. Yace za mu zuba ido ne mu gani, mu ga irin abin da za ku yi kawai. Amma ai yaƙi kan an je an yi an dawo, wanda aka karɓi rayukansu a wajen sun yi shahada. Mu kuma gashi mun dawo, mun zo mun tadda ku. Mu mun ji yaƙi amma ba mu mutu ba, kamar yadda ku kuna ganin rashin zuwa yaƙin shi yasa ba ku mutu ba, to mu kuma mun ji yaƙin ma ba mu mutu ba. Allah yana da hikima sosai. Sai ga wani abun mutum yayi yana neman uzuri, amma babu yanda za a yi ya samu uzuri. Yace Allah ne kawai yanzu zai zuba ido ya ga me za ku yi. Kamar yadda an samu wasu sahabbai haka suke yi, idan ba su samu suka yi wani abu ba, ya ce Allah za mu nuna ma Allah, Allah zai ga abin da za mu yi. An samu wasu a filin Uhudu haka suka yi. Yawwa. Lokacin da aka je Badar bai samu zuwa Badar ba, ransa ya baƙi ya ɓaci, ya ji takaici, ya ce amma bari Allah ya kai mu gaba, Allah zai ga irin abin da zan yi. Sai ko gashi Allah ya kawo shi filin Uhudu. Shi wanda yake ba da labarin, shi lokacin filin Uhudu ta gama rikicewa, shi ma yana ƙoƙarin ya ɗan dawo ya sha iska ne. Sai ga wannan kuma lokacin yake ƙoƙarin shiga daidai wajen. Sai ya ce masa, wani ina za ka je? Ya ce tab, ai can ina jin ƙanshin, ina aljanna nake jin ƙanshi a can. To dama ya gaya masa, shi ne wannan ya ce masa, ya ce lallai Allah zai ga abin da ne. Kuma da ya je aka samu kawai, sai da aka ɗaɗɗaga gawawwaki ma aka gan shi, ya gama kashe su kawai. Sai da yayin kuma Allah ya ganin. Wasu bayan Allah ne, Allah ya samu a cikinsu. Ha?
Rijalun sadaqu kenan ma ahadullah alai. Shine Allah, su ne shi wannan ya gaskata abu alƙawarin da ya ma Allah. Allah ya ba mu ikon gaskata abin da muka ɗauka. Na haka lokaci yayi? To. Haka za a mai da su zuwa ga masanin gaibi da abin da yake fili, saboda shi ya san me yasa ba su je ba. In akwai uzuri ya sani, in babu uzuri ma ya sani. Abin da muka faɗi daidai Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada. Abin da muka kuskure Allah ya mana gafara. Duk tambaya in za a yi a rubuce za a yi ta, kuma ba za a ba da amsanta a ranar ba sai washe gari. Da haka wannan tambayan sai in Allah ya sa muna cikin masu numfashi gobe za a ba da amsa. Assalamu alaikum warahmatullahi. Amin summa amin. Kada a manta dai da batar ɗinmu.